A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salama muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a masu bibiyar mu a wannan shafi mai suna wato channel a YouTube Gwani Mai Ismi TV. Ina muku fatan alkhairi da fatan Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan yanayi da wannan lokaci da muke ciki. To alhamdulillah, kamar dai da sunan yake Gwani Mai Ismi TV, wannan guri ne da yake taimaka ma al'umma da fa'idoji waɗanda za su taimake su a rayuwa da ci gaba da samun nasara game da al'amura daban-daban. Saboda haka yi ƙoƙari a yi subscriber ɗan wannan channel, a danna subscriber wanda zai taimaka ko kuma ya baka dama ta yadda duk sanda aka sa wani sirri mai girma ko mai ƙarfin gaske za a ainihin sanar da kai. Sannan lambar wayar mu ta shafin WhatsApp ita ce +234 81 33 33 22 89, wato +234 81 33 33 2289 ita ce lambar mu ta shafin WhatsApp. To kamar yadda masu kallo za su gani a ainihin hoton wannan sirri da yake a rubuce, sirri ne mai girman gaske wurin samun kasuwa da jama'a da farin jini, musamman ga mai saye da sayarwa ko kuma wanda yake aiki, ko aikin gwamnati ne ko dai aiki a wata ma'aikata ko kuma yana sana'ar saye da sayarwa da shauransu. To waɗannan ayoyin su ne ake rubutawa. Ana rubuta su waɗannan ayoyin su bakwai. Bayan an yi bismillahir rahmanir rahim, an yi salatin annabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. To sai a rubuta aya ta farko, ma inda kun yanfadun wa ma inda Allahi baq. Za a rubuta ta kafa bakwai. Sai ya ti har zuƙa har gadan min kulli makan, za a rubuta ta bakwai. Inna haza la rizquna ma lahu min nafat, ita ma za a rubuta ta kafa bakwai. Nasrun minallahi wa fatahun qarib, ita ma za a rubuta ta bakwai. Sai inna fatahana laka fatahan mubina, ita ma kafa bakwai. Sannan sai wa iza ra'aw tijaratan law lahwan fadu ilaiha wa tarakuka qa'iman qul ma indallahi khairun minallahi wa min at-tijarati wallahu khairur raziqin, ita ma za a rubuta ta kafa bakwai. Sai iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, iyanan ita ma za a rubuta kafa bakwai. To waɗannan ayoyin aka lissafa za a ga su bakwai ne, ma'ana daga ma indakum ɗaya, ya tiha biyu, inna haza uku, nasrun minallahi huɗu, inna fatahana biyar, wa iza ra'aw tijaratan shida, sannan sai iza ja'a nasrullahi. To su bakwai haka yadda ake rubuta su, za a yi bakwai bakwai. Sai a sami wani tsiro da ake ce mishi farar biyar rana. Idan ya fito yana kallon inda rana, misali idan rana ta fito gabas za ka ga tsiron ganyensa yana kallon gabas. To idan rana ta zo tsakiyar duniya, ma'ana sama, za ka ga kallon sun kalli sama. Idan ta tafi yamma za ta faɗi, za ka ga ganyen ya kalli inda ainihin rana za ta faɗi. Ana kiran shi farar biyar rana. To akwai baƙar biyar rana, akwai faras, faras ake nema. Sannan sai a samu wani tsiro shi ma har ila yau da ake ce mishi farin gamo. Duk akan same su a wurin masu sai da magunguna irin na gargajiya, ya musamman inda aka samu waɗanda suke da shi ɗin kuma waɗanda suke da gaskiya, don wasu ta iya yiwuwa ba su da shi amma sukan iya ba da wanda ba shi kenan ba, in baka musamman ma in baka sani ba. To in dai aka samu masu gaskiya masu sai da ainihin magunguna na gargajiya, to akan iya samun kuma in suna da shi za su gaya maka eh suna da shi. To bayan farar biyar rana da farin gamo, to ana kuma samun farar dawa, sannan sai a samu farar shinkafa irin wacce ake yin tuwo da ita. To sai a haɗa su dukkansu sai a dake. To idan aka haɗa su dukkansu aka dake, sai a samu zuma, amma zuma farar saƙa. To idan aka yi wannan rubutun aka wanke, to sai a zuba ainihin wannan ainihin a wato waɗannan mahaɗan da kuma wannan zuman farar saƙan. Sai mutum ya sha da safe, musamman ma kafin ya ci komai, sai ya ɗan rage kaɗan ya shafe hannun shi, ya shafe fiskarsa. To sai a ƙara rubuta waɗannan ayoyin bakwai kamar yadda aka yi. Wannan tsakin na farar biyar rana da kuma farin gamo da ainihin tsakin farar shinkafa da kuma na ainihin farar dawan, sai a zuba wannan rubutun kamar yadda aka zuba a ainihin ciki.
To in aka zuba sai a ainihin bashi ya ainihin bushe. Akwai wani abu da ake ce mishi kafura, yan koli suna sai da shi, yana da kwana da wata yar jaka jar kaman stika ko takarda a saman shi. Akwai kafur, akwai kafura. Akwai wanda ake sa a toilet, ma'ana wurin da ake ba haya ko kuma ake sa a sutura saboda maganin kwari, to ba shi ba. Akwai wanda akan sa, musamman Yarbawa ma sukan sa shi a cikin kaman jiko wanda akan yi na abin da ya shafi magani ko na sanyi da makamantansu. To shi kafuran shi ake sawa a cikin wannan tsakin bayan an zuba wannan rubutun. To shi kuma sai a yi hayaki, ma'ana a turara hannu, bayan an sha sai a turara hannu. Sannan kuma ana karanta su ayoyin kamar yadda na karanta su, kowace aya ana karanta ta 1000 kullum. Ma'ana ana fara ran Lahadi sai a karanta ma inda kun yanfadun wa ma inda Lahi baq kafa 1000, sai ranar Lahadi, ranar Lahadi kenan, sai ranar Litinin a karanta yati har zuƙu har gadan min kulli makan 1000, sannan sai ranar Talata a karanta inna haza la rizquna ma lakum min nafat 1000. Haka dai ake yi har zuwa ranar Asabar. To wannan sirri ne mai girman gaske kuma jalabi ne na yanka shakku da jama'a da farin jini akan dukkan wani aiki ko sana'a da ya tasa gaba. Insha Allahu rabbi zai ga ci gaba da nasara cikin yardar Allah kuma cikin kankanin lokaci in Allah ya soya da. Saboda haka wannan shine taƙaice game da wannan shafi namu da zamu kawo. Don haka ayi ƙoƙari ayi subscribe, ka a manta a danna alamar ƙararrawa, duk wani abu da ya shafi na sirri na taimako da in muka sa wanda zai sanar da kai ko ya sanar da ke domin a saurara kuma a ƙaru. Shine abin da muke kallo. Zan ma masu bibiyan mu godiya da yadda ake tare da mu a koda yaushe. Allah ya taimaka, Allah ya tabbatar da alkhairi. Masha Allah, gwani Ɗanladi mai ismi, alhamdulillah.